الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين النبي الأمي وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا معلم داود علمني، ويا مفهم سليمان فهمني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yammaci na 22 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya dace da 23 ga watan 4, miladiya 2022. Cikin yadda Allah da horewarsa za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Kafin wannan akwai sanarwa cewa Allah duk wanda suka ɗan gaji suke so su kwanta tun nan da mun faɗa, so da idan mutum ya kwanta sai kuma a matsayi gurin, na san yanayi ne, wani ya ɗebo rana, wani ya wuni, sai kuma kaga an zo an kwakwanta. Wanda yake buƙatar kwanciya da mun ce akwai sama can ma akwai sanyin, mutum sai tafi ya je kwanta, kuma da speaker yana jin karatu yana kwance. Amma nan dai tunda ido na kallon ido, sai a yi haƙuri a ɗan zauna ɗin ko da an gaji. Allah ya dace da mu. Yawwa, in mutum ya gaji da Allah akwai sama, sai a je a wannan, sai a je a huta kuma a ji karatu. Da Allah sai a yi haƙuri, yanayi ne na rayuwa. So da kamar yadda muka faɗa, daga cikin ladabin masallaci akwai al-ihsas fil masajid. Malamai sun yi babi, to ka riƙa ji a jikinka abin da kake yi a masallaci ya dace ko kuwa. Yana daga cikin khuluqul mu'min, halayyar mu'mini, al-ihsas fil jiran, al-ihsas ma al-qur'an, al-ihsas ma al-ulama, al-ihsas. To sun waro hadda al-ihsas fil masajid. So ba wai sai da Ramadan ba, duk yayin da mutum ya shiga masallaci riƙa kiyaye alfarmar bakin Allah. Allah ya ba mu dacewa. To wannan tambayar bayan ya yi sallama yake cewa, malam, tambaya ta a nan ita ce, na ji wani malami yana cewa ranar alkiyama kowa da haskensa zai tafi gidan aljanna, amma kuma na ji kamar an ce ranar alkiyama za a kawo rana kusa da kawunan mutane. Wai malam, ya abin yake? Duk abin da ka jin gaskiya ne, kuma haka zai faru. Abin da ka ji malami ya faɗa cewar kowa zai tafi aljanna da haskensa, haka nasin Alƙur'ani ya tabbatar. Jalla wa'ala yake faɗa cikin wata aya yake cewa, yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibali al-'adab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum. To ayat da doguwa ce. A dunkula abin da ayat take cewa, ranar da munafukai maza da munafukai mata za su gaya wa muminai, lilladina amanu zuruna naqtabis min nurikum, muminai ku dan tsaya mu dosan hasken ku. Suna faɗan wannan kalmar, kilar ju'u wara'akum, sai a ce ku koma baya, duniya kenan, faltamisu Nura, ku je ku nemo haske. Duk wanda ya gan shi da haske a ranar alkiyama, daga duniya ya taho da haskensa, ba a lahira ya samu hasken ba. Ana ba su wannan amsar, faduriba bainahum bisur, kawai sai a sa katanga ta raba tsakaninsu. Da munafukai suna hango muminai, tunda shi munafiki ai shi ma musulmi ne, amma ya gurbata imaninsa. Munafiki yana sallah, yana komai, amma ya munafunci Allah, ya munafunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya munafunci yan uwansa muminai. Wannan ta jawo zai tashi cikin musulmi kafin a raba shi da su. To yayin da munafukai suka ga musulmai da wannan haske, shine za su riƙa nema, tunda ka san wanda yake da hasken abokinka ne. Sai ka ce wani da Allah jiran dan shi ba haske a tare da shi, shi duhu ne, tunda bai ba Allah da manzo ba sallallahu alaihi wasallam, munafinci ya hana shi samun haske.
To wannan duhun da yake gani, kai kuma ya ganka a haske, sai riƙa cewa da Allah jira in zo cikin hasken kan dan dosana ni ma an samu fitilar da zan haska. Sai a ce a ku koma baya, su ma nan daga duniya suka nemo hasken. Ana wannan faduriba bainahum bisur, kawai sai a sa katanga. Sai Allah ce lahu babun batinuhu fihi rahma. Ita wannan katanga ƙofa biyu daga ciki, lahu babun, katanga tana da ƙofa, batinuhu fihi rahma, cikin ƙofar, a cikin ƙofar daga ciki rahamar Allah ce, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, bayan ƙofa kuma azaba ce ta Allah. To ana saka katanga, kaga mu'mini sun shiga ina kenan? Rahamar Allah, batinuhu, zahiru kuma munafikai. To shine sai ka ji munafikai da sun daina ganin haske gaba da yunadunahum, sai ka ji suna ke alam nakum ma'akum, wani ba tare muke ba, duk muna zuwa masallaci, mu je gurin karatu. Sai ba su amsa, a ina, rayuwar duniya ta ruɗe ku da sauranku, har zuwa ƙarshen aya. To wannan aya ita take nuna cewar kowa zai je lahira da haskensa, kamar yadda wannan kaji malami ya faɗa. Allah ya sa mu je da wannan haske cikakke. To kuma wannan ke aya take sake nuna musibar da ke cikin munafunci. Shi yasa lallai duk wani abu da aka ce ba shi da kyau mutum ya nisance shi, musamman irin wannan munafunci, ko babban munafunci ko ƙaramin munafunci, ko munafunci tsakaninka da Allah ko munafunci tsakaninka da bayin Allah, duk suna jawo irin wannan musiba din. To saboda haka kuma ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurral muhajjalin, al'umma ta za su zo ranar alkiyama gurran, masu farin fuska, muhajjalin, masu fararen hannaye da kafafu. Sallallahu alaihi wasallam ya ce min athar alwudu, saboda guraben alwala. Wannan alwala da muke yi ranar alkiyama, duk inda muke wankewa gurare biyar za su tashi su ne mana haske, shine wancan haske da za mu tafi da shi. Kuma shi ma hasken kowa da irin nasa, hasken wani yana da yawa, wani haskensa ɗan kaɗan ne, ya danganta da ƙarfin imaninka. Kamar yadda yanzu duk gamu a cikin masallacin nan mun cika, to ƙarfin imanin kowa daban, duk gashi mu'mine ne mu. Allah ya sa na fi ku ƙarfin imani. Ba za ku ce amin ba? Ba za ku ce to Allah sa duk mu zama masu ƙarfin imani? Ai da ana maganar lahira kuma ai ba maganar ruwa ne, kowa ta kansa zai. Dan ne addu'a Allah sa na fi ku ƙarfin imani, ba za ku ce an ba? Sai ku ja baki ku shiru. To Allah ya karfafe mu da hasken imani. Ai kun san bana ce dai Allah sa ku fi ni ƙarfin imani, wannan tawazu ai bai yi ba. To Allah ya haskaka mu da imani. So kowa da ƙarfin imaninsa zai je lahira, wani imaninsa ya fi na to haka hasken yake. So wannan kuma magana da kaji cewar rana za a zo da ita kusa, ita ma haka take. So da haka ita ranar ba za ta aiki ba ranar alkiyama, cire ta za a yi. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, idan rana kuwirat aka kawar da ita, wa idan nujumun kadarat, taurari aka tsitsinke su. Wannan dama amfanin su a duniya su haskaka mana, lahira ba a buƙatar su, ba a buƙatar rana da wata da waye ranar alkiyama. Duhu ne kawai, sai in ka zo da hasken ka ka tafi da shi, in babu a cikin duhu kake dindin. Allah ya kare mu. Yanzu bayan Allah, ko don wannan mutum baya tsaya ya inganta imaninsa ba, ko a duniya idan aka ɗauke wuta ya kake ji? Wanda suke da injin suka kunna sun fi ka jin daɗi a wannan lokacin. Kai ma kana da 'yar fitila ko ta waya ko ta aka ɗan kunna sai ka samu wani jin daɗi. To in a duniya an baka wannan misali ka gane, to ya ranar gobe alkiyama. So ya kamata mu inganta imani, sai harkar imani ba a wasa da ita. Duk abin da ya taɓa maka imani komai kankantarsa, ka yi ƙoƙari ka zubar da shi, ko me ake samu ko me yake bayarwa. Imani ba abin wasa ba ne. Imani shine jarin lahira, lafiya kuma jarin duniya. In kana da lafiya a duniya, ba abin da Allah ba za ka samu ba, ba abin da Allah ba zai baka ba. Kai dai ka tashi kai tai, ka je nan ka je nan. In baka da lafiya a duniya sai dai ka kwanta, abubuwa da yawa za ka rasa su. To haka ranar alkiyama idan baka da imani sai dai ka yi kallo. So malam, wannan shine abin da kace ya abin yake, to ka ji yadda abin yake. Fatan mu Allah ya datar da mu. Sai ita kuma wannan tambayar yake cewa malam, wasu mata nakan ga suna sallan farilla a ɓoye, wasu kuma a sirrance. Shin masu yin a ɓoyen ya halatta ne? Eh, wato matsala ce wadda malamai suke da saɓani a kanta. A mazhabin mu ta Malikiya makaruhi ne mace ta bayyana karatu a sallah, amma shi ma da sharaɗi.
Idan mace za ta yi sallah a gurin da yake akwai wanda yake ba muharraminta ba, a janabi, to ana so ta sirranta karatunta saboda muryar tata, ba a so ta bayyana. Amma idan ba muharraminta ba ne, guri ne wanda yake ɗakinta ne, ‘ya'yanta ne, mijinta ne, ‘yan uwanta ne mata, wannan ta bayyana karatunta kamar yadda maza suke bayyana karatu a inda ake bayyanawa, shine ya dace, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kamar yadda ko ga ina sallah. To kuma ba a ruwaito cewar mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ɓoye karatunsu a inda ake bayyana ba. So da haka sai hukuncin ya zama da mace da namiji duk hukuncin su ɗaya wajen yin sallah inda ake bayyanawa da inda ake ɓoyewa. Malamanmu na Maliki, Allah ya musu rahama, sun dogara da waccan ayar ne cewar ita muryar mace ba a so ta bayyana, fala takhda'na bil qawli fayadma'a alladhi fi qalbihi marad. Idan mace tana karatu, kila saboda daɗin muryarta ta wani ajanabi kuma sai shiga fitina. So shi yasa suka ce makaruhi, su ma ba cewa suka yi haram ba. So da haka a taƙaice dai mace za ta yi sallah kamar yadda namiji yake sallah, inda ake bayyana ta bayyana, inda ake ɓoyewa ta ɓoye. In ta samu kanta irin wannan hali, guri ne da za ta yi sallah akwai ajanabi, musamman mata sarakan biki, ta je gidan biki kuma kila ko gidan yayata ko gidan kanwata, tunda mijin yayata ai ba muharramin ta ba ne, mijin kanwata ba muharramin ta ba ne. To irin wannan matsalolin, to in ta ga za ta yi karatu kuma maza za su iya ji, to sai ta yi shi yadda za ta ji yadda kanta a hankali. Amma in ba nan ba, za ta bayyana karatunta kamar yadda ya kamata. Yake cewa kuma malam, idan mace ta je aikin hajji a ranar Arfa sai jini ya zo mata, shin za ta yi Arfa da kuma sauran salloli na wannan ranar, don ganin su sun bambanta da sauran sallolin farilla wajen jera su? Idan mace tana aikin hajji, al'ada ta zo mata ko mace haiba, abu ɗaya ne kawai ba za ta yi ba, shi na tsawafi. Amma duk wani aikin hajji za ta yi. Za ta je filin Arfa, za ta je Mina, za ta je Muzdalifa, ko ina za ta je. Abinda ba za ta yi ba kawai shine ba za ta yi tsawafi ba. To kuma shi tsawafi guda uku ne aikin hajji. Akwai ɗawaful qudum, shine na farko. Akwai ɗawaful ifada, shine na tsakiya, ranar sallah kenan. Akwai kuma ɗawaful wada, shine na ƙarshe. To shi na tsakiyar farilla ne, bal ma rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Shi yasa Ummu na Aisha lokacin da ta samu haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, "If'ali ma yaf'alu al-hajj gaira Allah ta tsufi bil bait." Ki duk abin da mai aikin hajji yake yi, amma ba za ki dawafi a ɗakin Allah ba. To shine kawai mace ba za ta yi ba, amma duk wani abu za ta yi. To kuma shi dawafin akwai hukunce hukunce a kansa. Idan dawaful ifada ne, dole sai ta yi shi, aikin hajjin ta zai cika. Da malamanmu suna ba da fatawa sai ta jira har ta samu tsarki sannan ta yi ta taho. To yanzu kaga tun da ɗeban mutane ake a jirgi a dawo da su, kila ran da za a dawo da su ba ta samu tsarkin da za ta yi ba. To in ta samu kanta a haka, yanzu akwai fatawa da ake bayarwa a zamanance saboda babu larura. Na karanta cikin wani littafi, Almuguni fil Hajj wal Umra, abin da zai wadatar da kai akan aikin hajji da umara. Da an kawo fatawar malaman Hanafiya, su dama tun a wancan lokacin sun ba da fatawa cewar idan ba za ta samu dama ba, ta yi ɗawafinta da jinin a jikinta. Dalilinsu shine ta fita daga asali ta shiga larura, kamar mutumin da ne ba zai iya yin alwala ba, kaga shi ma zai yi sallah babu alwala. To ita ma tun da ta samu kanta za a dawo da su Najeriya ko garuruwansu, kuma ba ta da iko ta zauna, to kawai sai ta je ta ɗawafinta a haka yayi. Ta fita daga asali ta koma babin larura, wanda ita ce fatawa ce take mafi sauƙi wadda malaman Hanafiya suke kai. To shi ne sa zaka ga lokacin fatawoyi an rarraba su, in nan ya tsanani aka sami mai sauƙi sai a shiga. Abinda ba a so dai, kada ka faɗi abu da ra'ayinka, ka faɗi abin da wasu malamai sun riga ka akai. Yadda kaga ko lahira aka je ana bibiya, aka ce malam wani ne ya faɗa, ni ma na bi shi, shikenan. Amma kai ka kirkiro kuma, to kaga kai za a tuba.
Kullum ina faɗa cewa su Imamu na Maliku ma ba su da ra'ayin kansu a wannan addinin, balla mu kuma da ba kowa ma a cikinsa. Duk abin da mutum zai faɗa ya riƙa dogaro da ya taɓa ji an faɗa, eh, an taɓa faɗa, to ya fi sauƙi da kai mutum ya ce ina ganin a yi kaza. Allah ya kare mu baki da. Sai wannan shi kuma yake cewa, malam, da Allah menene hukuncin mutum ya sanya ringtones ɗinsa, haka ya rubuta, ma'ana waya, ringtones ɗinsa a waya ya zama ko karatun Alkur'ani ko kiran sallah ko wani zikiri. Eh, wannan kamar ko mun amsa ta. To alayi halin dai, malamai abin da suke cewa, musamman karatun Alkur'ani baya halatta a sanya shi ya zamo shine me ringtone ne da Hausa? Ƙararrawa, yawwa. Ba na son na riƙa faɗa turanci ne tunda ba muhallinsa ba ne. Yawwa, bai kamata mutum ya sanya ƙur'ani ya zamo shine ƙararrawa a cikin wayarsa, bai halatta ba. Kuma yin haka babu girmama ga Alƙur'ani. Matsayin Alƙur'ani ya fi ƙarfin ya zamo shine alarm ɗinka da zai riƙa sanar da kai. Allah bai saukar da shi don wannan ba. Kuma malamai suna cewa a cikin haka, bayan baka girmama alama addinin Allah ba, to a cikin hakan kuma za a iya samun kuskure, ka saka wata aya ko wani abu makamancin wannan wanda zai zama ma'anar bata fita ba. Suna cewa misali yanzu idan ka saka Ƙur'anin ya zama irin kamar Suratul Anfal, tunda shi kiran ba ƙur'anin yake ji ba, iyakacin sakan ɗin da aka ɗeba masa in ya ƙare ko akan ina ne ma tsayawa zai. Ya zo misali an zo yas'alunaka anil anf, ka gani kare iyanan zai tsaya, ba za a ce maka Anfal ba. To kaga Allah yana nufin yas'alunaka anil anfal, kai kuma ka Qur'anin da ka saka waya ka ta ce maka yas'alunaka anil anf, ana tambaya akan hanci. Al anf ba shine hanci ba? To kuma Qur'ani Anfal ya ce, amma tun da rings din ya kare iya seconds din akan anf ta gutsire maka magana. So ala iyalin da baya halatta gaskiya, girmama ga littafin Allah bai kamata a riƙa yin wannan ba. A ciki kuma yake cewa menene hukuncin shiga da Alkur'ani banɗaki bayan kuma akwai application na Alkur'ani? Wannan babu laifi a cikin dai ba ka buɗo Alkur'anin akan screen ɗin wayar ba ne. Inda application ne a cikin wayar ka shiga banɗaki da wayar, babu komai. Daidai yake da ce Alkur'anin da yake cikin cikin ka, kai ma akwai shi a memory ka, ko ba Qur'ani a cikin kwam? Kai ma application ɗinka na kanka akwai Qur'ani, wani mai wani izu 60, wani izu 5, wani izu 10, ko akwai Qur'ani a kansa. Amma za fita, za shiga wani ɗaki, za a cire kan ajiye ne? Ba zai ajiye ba. Sai haka babu laifi. Amma an ka buɗo shi akan screen ɗin kana karantawa za ka shiga, to sai ka rufe shi. Wallahu a'lam. Ina ganin a nan za mu takaita insha Allah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. To a tafsiri yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 29 a cikin Suratu Ali Imran. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
Jalla wa ala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Jalla wa ala ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kun ɓoye abin da ke cikin kirazanku, jam'i na ƙirji kenan, sadar, sudur, kiraza, aw tubduhu, ko kuka bayyana shi, ya'lamuhu Allah, Allah ya san da shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah yana sane da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata, min khairin, na alkhairi, muhdara, gashi na an kawo mata gabanta ta ga kayanta. Wa ma amilat min su'in, haka nan abin da rai ta aikata na barna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, tana burin ina ma tsakaninta da tsakanin wannan aiki akwai wani lokaci mai nisa kafin ta ga wannan aiki. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, ku kiyaye Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne, mai tausasawa ne ga bayinsa. Allah kai mana rangwame, Allah ka tausasa mana. Waɗannan ayoyin guda biyu ƙarin bayani ne akan wato cikar mulkin Allah. Har yanzu dai wannan ayoyin suna ƙara bayani ne akan qulillahumma malikal mulki. Allah shine mai mulkin da malakal muluku wa ma malaku, malakal muluku wa ma malaku. Allah ya mallaki masu mulki da duk abin da suka mallaka. To daga cikin girman mulkin Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafiran zamaninsa, ya gaya wa kafiran duniya, ya gaya wa musulman zamaninsa, ya gaya musulman da za su zo kamar mu kenan, har wanda za su zo. Ka gaya wa dukkanin duniya, musulmi da kafiri, babba da yaro, malami da wanda ba malami ba, mai mulki da wanda ake mulkanta. Sharaɗin a cikin mulkin Allah, in tukufu ma fi sudurikum, a mulkin Allah babu abin da yake buya gare shi. Abin da ke cikin kirjinku ma, zuciyarku abin da ta ɓoye kafin ma ka faɗe shi, to shi Allah ya sani. Kamar da ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, mun san abin da kake waswasi a cikin zuciyarka, inji Allah subhanahu wataala. In tukhfu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye abin da ke cikin kirazan ku, ko alheri kuka ɓoye ko sharri kuka ɓoye, shin kun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya? Ku kafirai kun yarda da shi, kun bi shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani bai sani ba, to Allah ya sani. Haka nan kuma muminai mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun yi masa cikakkiyar biyayya wacce ta dace, ko kun masa biyayya ne ƙarƙashin munafunci, ko kun masa biyayya ce irin wadda kuwa ga kuna za ku iya, ko kuwa da na ce da ku la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, da na ce kar ku riki kafirai a matsayin majibinta lamarinku, kun yin ba ku yin ba, Allah ya ce ya sani. Wannan ayar bayan ta nuna ilimin Allah da ƙasaitar mulkin Allah, babu wani mai mulki da ya isa ya san ɗaya. Ai ba ma magana ma a gaban ka ma wani yana zaune, kai mai mulki, a gaban ka ma yana ta tsitsine maka baka sani ba, gashi a gaban ka kuma a baki ya ce maka Allah ya taimake ka ranka ya daɗe, amma zuciyarka ya ce Allah ya maka kaza, ba za ka san wannan ba. Ka gani ashe kenan kai naka mulkin na aro ne, ba kowa ba ne. Amma jalla wa ala, tunda shine malikal mulki, mamallakin masu mulki da abin da suka mallaka, shi duk abin da ke cikin zuciya ya san shi. To bayan bayyana ilimin Allah da kasaitarsa, a nan kuma akwai tsoratarwa ga duk abin da za mu kulle a cikin zukatanmu. Na kulle sharri, na kulle alkhairi, ka kulle sharri, ka kulle alkhairi, Allah ya sani. Ashe kenan a nan za mu ga mutum ba abin tsoro ba ne, ba ruwanka da wani mutum, tsakaninka da shi abin da ka kulle Allah ya sani. Alheri kake nufi da shi, Allah ya sani. Sharri kake nufi da shi, Allah ya sani.
Haka nan kafirai da Allah ya ce kar mu murke su a matsayin waliyanmu, su zama majibinta lamarinmu. Idan ma ka nuna mana baka tare da su, amma a zuci kana tare da su, ba mu za mu yi maka hisabi ba. Allah shi ne ya san abin da ke cikin ƙirji. So da haka in mutum ya yarda da wannan ayar, to lallai baka da aiki in banda ka sallama wa Allah subhanahu wataala. Kuma wanda ya ce kar kai muwalaci da su wanda ba musulmi ba, in ma mu musulmi kana ganin kana ai bana tare da su, amma in ka je can kana tare da su, to ba mu za mu maka hisabi ba. Wanda ya san in tukufu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah, to Allah shi ne zai maka hisabi. Mu ba ruwanmu, mun dai gaya maka ne ka ji. A ina za ku yi mitin, ina za ku zauna, a wace ma'aikata, duk kuka jiyo. Allah da ya saukar da Alkur'ani shi ya faɗa kuma ya sani. So da wannan ayar tana sake tsoratar da mu a matakin farko, duk abin da za mu yi tsakaninmu da Allah, Allah yana kallon mu. Duk abin da za mu yi tsakaninmu da bayi, ko ba su gani ba, to Allah ya sani. To in mutum ya yarda da wannan ayar, ya sanya ta a cikin kokon zuciyarsa, to insha Allah zai zauna duniya lafiya kuma ya tafi lahira lafiya, domin yana yi yana tunanin Allah ya san abin da yake ransa. Kaga idan da wannan mutum ba zai munafiki ba. In mutum ya yarda da wannan ayar, ba zai ha'inci wani ba. Idan ka yarda da wannan ayar, wani ba zai baka amanar dukiyarsa ka je ka cuce shi ba. Idan ka yarda da wannan ayar, ba zai baka mota ka tafi wani gari ka je ka tsaya a hanya kai wani abu ba. Idan ka yarda da wannan ayar, ba za ka ha'inci iyalinka ba. In ta yarda da wannan ayar, ba za ta ha'inci mijinta ba. Malami in ya yarda da wannan ayar, ba zai ha'inci ɗalibansa ya gaya musu wani abu shi dan su yarda da shi, alhalin ya san ba haka Allah yake so ba. Ballantana kuma ɗalibi a ce zai ha'inci malaminsa. Shugabanni ba za su ha'inci talakawansu ba in sun san da wannan. Ba za su faɗa abin da sun san ba za su iya shi ba. Ba za su faɗa abin da yake a ɓoye kuma abin da su faɗa a waje daban ba. Duk wannan ayar darasin da ta ƙunsa kenan. In tukufu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. To tunda Allah ya sani, kowa ya abu dan Allah. Allah ka ba mu ikon yi domin ka. Sannan jalla wa ala ya sake yin bayani dai akan ilimin sa, yace wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ba ma fa abin da ke cikin kirjinka kai dan adam cakurkuri ba, kai dan adam da ake ganin ka, abin da ke cikin sammai ma da Allah ne kaɗai san sa, Allah ya san su. Wa ya san adadin halittun da ke sama? To ba ma na sama ba, iya halittun da suke cikin wannan duniyar da muke cikinta, wa ya san adadin su? Iya mu mutane ba wanda ya san adadin mu sai Allah. Duk wani census da za a yi da wani lissafi da kirge, kawai hasashe ne, hasashe ne. Ko mu 'yan Kano da za a ƙirga mace mun kai miliyan, mutane dubunnai suna can, wani ma a cikin birnin bai ji an lissafa da shi ba. Ba haka ba ne? Kuma ran da aka gama lissafin, a ranar za a haifi wani kuma bai shiga lissafin ba, kuma ba mutum da ya bane. So ka kenan ashe idan mun ji adadin mu an ce mu 'yan Najeriya mun kai miliyan 200, hasashe ne. Ai miliyan kaza, ba san adadin ba a Najeriya.
200 da wani abu.
Miliyan 200 ne? To mu ɗauka idan mu mutanen Najeriya mun kai mutum miliyan 200, hasashe ne, ba wanda ya san adadin mu sai Allah. Iya mu 'yan Najeriya kenan ko. To ina ga duniya ga baki da? To wannan fa labarin duniya ba mu sani ba sai Allah. To kuma sai ya maka ya alam ma fi samawati, sammai din guda bakwai, duk abin da ke cikin sa Allah ya san su. Wanda wannan kuma Allah yana sake gaya maka, idan ya ce ya san abin da ke cikin ƙirjin ka, kar kai mamaki, kai wane ne? Ni ma idan na daddage, na daddage dai wani surkulle, sai faɗo abin da ke cikin zuciyar taka. Ƙwarai da gaske. Nawa aka yi ba da irinsa masu buge suke buga mutane ba? Eh, da ka zo aka yi wani hasashe ko sai a faɗo wani abu, sai ga an dace, shi ke kuma sai ka karkarwa, sai ka sallama ka miƙa wuya. Akwai littattafai, akwai littafin da ka karanta shi hasashe ne. Kamar littafin nan na Imam Suyuti, Allah ya masa rahama, At-Tibb wal Hikma. Kaga ai Imam Suyuti ya rubuta shi ne akan likitanci. Eh, akan likitanci ya rubuta shi, yadda zaka gane matsayin mutum da cutar da take damunsa. To ya ɗauko yanayi na halittar ɗan adam da sauransu, yana faɗa cewar idan kaga mutum yana da a halittar safari ne tas, to yawanci cuta kaza da kaza idan ta same shi kaza ne zai iya maganinta. Idan mutum baki ne shi ma ga yanayi, idan mutum dogo ne ga yanayi, in gajere ne ga yanayi. To yanzu kaga wasu sai suka ɗauki littafin shi, kaga alheri ya niyya.
Alheri ya niyya, Allah ya masa rahama. To amma wasu sai karanta sai kuma ya zama suna yin wani abu da shi wanda ya saba Allah. In sai karanta suka fahimta, sai su mai da shi su kuma business na damfara. Da ka zo kafin ka yi magana, in ka zo da buƙatar ka, kafin su fara sai ce kai ɗin nan fa kana da yawan bacci a gida. To a ciki ya faɗa, ko ku yanzu inda duwan ce malam kana yin bacci a gida, ka ce ah kai ni ma ba san buge ka ba yanzu yanzu na kalle ka ya ce wani kana yin bacci, wani baka iya baka bacci da yawa, wani kana cin abinci da yawa, wani baka cin abinci da yawa. Amma ka sai ka ɗauka wani ilimin gaibu ne, ba gaibu ne kawai, calculation ne, lissafi ne a ciki duk ya faɗa. Kuma da shi ne yake ba da shawara a wancan lokacin kenan. Idan za ka bai wa mutum ya zo bai da lafiya, kana kallon sa sai gane wannan to halitta ta kaza ta fi yawa a jikinsa, so da haka magani iri kaza shi ne ya dace da shi. To kaga wanda suka ɗauki wannan littattafan suka janya suka juya shi, da ka zo sai a ce maka a kafin ka faɗa ya ce maka kana da yawan bacci, kaga ɗan bugi cikinka, sai ce na san abin da ya kawo ka, amma faɗi mu je tukunna. Kaga sai ka sake kai bayani, yi amfani da wancan formula. So da ya kalli physical appearance ɗinka, ya kalle ka, sai ga ka dace da irin abin da aka faɗa, sai ya faɗo halin kaɗa, ko kuma ya faɗi cewar kai ɗin nan kana da wargi. Hatta ai ka ga mutum mai yawan wargi ɗin nan ai halitta ce. Mai yawan raha ya yi bayani a cikin farkon littafin. To idan mutum ya karanta wannan, kaga sai ya zo ya riƙa irin waɗannan bayanan. Shi ga abin da ya yi domin a san halin ɗan adam da yanayin halittarsa da irin abin da ya dace da shi ta fuskar magani a wancan lokacin. To mu kuma yanzu ga abin da aka mai da shi, wasu suna amfani da shi don su damfari mutane. Da ka faɗa shi kenan sai ka ga mutum ya sallama maka, sai ya faɗa maka abin da ya zo da shi ɗin, kai kuma sai ka ce dama duk ka sani, sai kuma ka faɗa abin da aka faɗa wanda dai bai dace ba a shari'a. To malin da na kawo mana wancan shine, idan Allah ya san abin da ke cikin zuciyata da zuciyarka, za ka yi mamaki. Sai na ce maka to ga malami ma Allah ya masa rahama ya yi bincike akan halittar ɗan adam, har ya rubuta wasu ƙa'idoji da wasu formulas wadda in aka faɗa mutum bai sai ce ba haka ba ne. Kuma irin wannan ne yake faɗa cewar mai halitta kaza yana da yawan ciwon kai, mai halitta kaza yana da yawan kaza. To duk a shi ne da ka zo ka faɗa sai a ce ga abin da ya dace da kai. To in malami guda ɗaya ko malamai da yawa sun yi irin wannan, to Allah shi ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wannan dai Allah yana sake bayyana mana girman mulkinsa da ƙasaitarsa da iliminsa da saninsa. Idan za ka yi mamakin ya san abin da ke zuciyarka, to yana gaya maka abin da ke cikin sammai ma da babu wanda ya san su sai Allah, shi Allah ya san su. Wanda wannan ke sake tabbatar da cikar mulkin Allah. To sai jalla wa ala ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Haka nan kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Wanda wannan ya bayyana siffofin Allah guda biyu a cikin mulki: cikar ilimi, cikar iko. Babu wani mai mulki da yake da waɗannan siffofin, kowaye shi, sai dai yana da ɗan wani abu da yake da iko. Iko, cikakken iko, ba mai cikakken iko sai Allah. Shi sai ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai da kowa. Amma duk wani mai mulki sai dai ya zama mai iko iya inda ya kai, ba ma mai mulki ba. Ko mulkin Najeriya ai kaga hawa hawa ne. Za a ce gwamna mulkinsa iya ina ne? Iya jiharsa ne, bai sai ya leka wata jihar ba ko? Ciyaman mulkinsa iya ina ne? Karamar hukumarsa, ba zai mulki da wancan karamar hukuma ba. To haka kuma za a dawo a karamar hukuma, haka haka, kowa da mulkinsa. A ce can ba naka ba ne, sai dai ce wani gashi nan ka duba, ba guri na ba ne, ba haka ba ne? To in haka ne, to Allah shi kuma ala kulli shay'in qadir ne. Bayan Allah, darussan da ke cikin wannan aya muhimmai guda uku ne. Darasi na farko shine a sallama wa Allah, domin duk abin da ka ɓoye Allah ya san da shi. Darasi na biyu da ke cikin ayar, Allah ya nuna mana cikar mulkinsa. Darasi na uku shine Allah ya nuna mana cikar ikonsa, wanda wa'annan siffofi guda biyu babu wani mai mulki da yake da su, wanda kuma su ɗin suna nuna cewa Allah subhanahu wataala ya cancanta a bauta masa kuma ya cancanta a yi masa biyayya. Allah ba mu ikon bauta masa da dukkanin abin da yake so. Bayan wannan sai jalla wa ala ya faɗa a wannan ayar, to an gama da labarin duniya wadda in ka gane za ka yi wa Allah biyayya. To wani ba zai gane labarin duniya ba, yanzu wani duk abin nan da aka yi ba zai gane ba. To sai Allah ya ɗebe mu ya kai mu lahira, domin darasin a yi makanin a yi makanin buƙata ka gane.
In baka gane isar Allah da mulkinsa da kasaitarsa a duniya ba, sai ce to bara kai ka lahira a karanto maka wani abu. Jalla wa ala sai ce yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta ga ma'amilat, abin da ta aikata, min khairin, na alkhairin, muhdara, gashi na an kawo gabanta an zube mata shi. Wa ma'amilat min su'in, haka nan abin da ta aikata na mummuna. Nan ba a ce muhdara ba, so da ba buƙatar, ba wanda zai kalli mummuna aikinsa. Ko a duniya in aka zo da mugun abin ka baka kallon gurin. Shi yasa maganar muhdaran ma bata taso ba, dan ba kalla za ka yi. In ma an kawo shi muhdaran ba za ka kalla ba. Sai jalla alama bai kawo muhdaran ba. Amma aikin alkhairi kowa so yake gan shi gashi a gabansa. Ba haka ba ne bayan Allah? Da ka ci jaraba so kake kai ka karɓi result ɗin a hannunka. Allah Allah kake an kafe to yaushe bukin, yaushe kai ya zo hannunka, muhdaran kake so ya zama. Amma ka ce ka faɗi ba ka buƙatar ma an ce kai an za a fara ba da daga ce to naka su'in ne, ba ka buƙatar muhdara. To wannan shine usulubi na Alqur'ani da kuma balaga. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, Allah ce za a kawo wa aiki abin da ta aikata, min kairi, in na alkhairi ne, muhdaran, za a ajiye masa gashi nan yana kallon sa. A cikin ganin aikin alkhairin akwai girmamawa gare ka. Duk wanda ya zo ga aikin alkhairi a gaban ka a tare an sa a wannan, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake ka, akwai girmamawa. A ce ga aikin alkhairin ka a hannunka a lahira, kowa yana kallo gashi a hannunka, Allah subhanahu wataala ya girmama ka. Haka nan a lokacin da aikin ka yake hannunka akwai jin daɗi a ranka kafin a zo a hisabi kowa ya tafi inda zai tafi. Kana jin daɗi, wannan wani albishir ne wanda kake jin Allah da tun daga aikin alkhairi ka tsira. To wannan shine amfanin faɗin muhdaran, dan mutum ya sami nutsuwa a filin tashin alkiyama. Cewar wa ma'amilan min su'in, abin da rai ta aikata na mummuna ba a ce za a kawo shi gabanta ba, alhalin ko kuwa za a ba shi kayansa. Nan kuma tausasawa ce ta Allah, tausasawa ce. Allah bai ce za a kawo maka shi gaban ka ba, a ɗan rufa maka asiri dai sama sama kafin kuma a zo tubula sara a tona asirin kowa ya gani. To wannan shine hatta a ranar alkiyama Allah subhanahu wataala shi sa ƙarshen ayar ya ce wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausasawa ne, mai laddafawa ne ga bayi, hatta bayin da ba su yi masa daidai ba alkiyama Allah yana tausasa musu. Cewar amilat min su'in ba a bayyana gashi nan an kawo maka shi ba, shi ma an laddafa maka. Da an so shi ma sai a ce muhdaran, a tara maka shi a gaba, kowa zuganka ya ga mutum banza. Amma Allah haka zai laddafa har zuwa inda kuma za a kawo maka aikin na karɓa ka tafi. To wannan ayar malamai suke cewa nan yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, suka ce wujudul amali naw'an, da Allah ya ce ranar da kowace rai za a kawo mata aikinta, sai suka ce kawo aikin imma maktuban fil kitab aw jaza aw jaza amal. Imma dai abin da Allah yake bayyana mana a nan, kowa za a kawo masa aikinsa, imma a kawo maka aikin a cikin littafi kamar yadda wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi za ta tabbata, a kawo maka aikinka a rubuce, littattafan a zo maka da su, su ne za a tara maka su a gabanka. Ka cika shafi, ka yi littafi 1000 miliyan duk na aikin alkhairi. Mala'ikun da suka yi aiki da kai ba su sha wahala ba, sun yi aiki. Duk in aka duba a wuni guda za a ga aikin alkhairinka ya zamo kaso 90 cikin 100, na zunuban su ne kaso 10. To malamai suka ce tajidu ma amilat nan ayyukan shine littattafan aikin za a kawo maka a zube maka su a gabanka cike. Littafin ka na rikodin ɗin sallah ka cika littafi kaza gashi nan. A ɗauko littafin azumi shi ma ka cika shi. A ɗauko littafin sadaka da kyauta ka cika shi. Littafin biyayya ga iyaye gashi nan ka cika shi. Littafin kyautatawa makota ka cika shi. Littafin kyautatawa 'yan uwa ka cika shi. Littafin kyautatawa 'ya'ya ka cika shi. Littafin mu'amala a masallaci ka cika shi. Littafin zuwa karatu, a tara maka su littafi daban-daban daban-daban daban ga su nan. Wasu malamai suka ce shine wujudul amali maktuban fil kitab. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara ay maktuban fil kitab. Kowa za ka masa littattafansa shimili shimili. To kuma wannan ya dace da faɗin Allah madaukakin sarki, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
Wanda aka bashi littafinsa da hannun dama. To kaga nan Allah sai ya ce littafin za a fara baka na aikin alkhairi. To malamai sai suka dogara da wancan ayar suka fassara nan a matsayin aiki ne za a kawo. Wasu malaman suka ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ai suka ce jaza'ul amal ne, ranar da za a kawo kowace rai abin da ta aikata, abin da ta aikata din shine ladan da za a bata. Ranar da za a zo a ce ga ladan ka an tara shi waje guda, sallar da kai gaba ɗaya a duniya ka samu cancanta kaza, a wajen azumi ka samu percentage kaza, a wajen kaza ka samu kaza, duk a haɗe maka su, sai a ce a ƙarshe ka yi fas, za ka tafi gidan aljanna. Allah ya samu a ciki. To wannan ma ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin waccan ayar dai, jalla wa ala yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya. Ranar da za a baiwa mutum littafinsa da hannun dama, yana karɓa da dama, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, jama'a ku zo ku karanta littafina, yayi fas. Duk wanda ya karɓa da dama sai ya kira su wani su wani abokai dangi. A duniya ma ba haka ake ba, da ka ci jarabawa ka riƙa cewa wani zo gani, B ce, A ce, C ce, kaza ce, kada ta faɗa. A duniya ma kenan. To fa haka za mu yi a lahira insha Allah. Duk wanda ya karɓa da dama sai ce ha umu qara'u kitabi, al'umma ku zo ku karanta, wani kaga abin da na samu, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama na kyautata wa Allah zato zan samu wannan hisabin. Ba haka muke banza a rayuwar duniya? Yanzu duk wannan abin da muke kullum muna kyautata wa Allah zato, da izinin Allah za mu dace. Allah ba zai tozarta mu ba da izinin Allah. Man jadda wajada, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muslimin. Haka Allah ya ce duk wanda suka yi ƙoƙari a cikin tafarkin addinin mu, Allah ya ce za mu dora su akan hanya, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. Can ya ce inna Allah la yudhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Duk wanda ya aiki namiji kuma sai Allah ya ce ba zan wulaƙanta shi ba. Shi yasa kullun kana bautar Allah, kana yi wa Allah kyakkyawan zato. To kuma haka a junanmu muke wa junanmu zato, zannu bil mu'minina khaira. To di yayin da mutum ya tashi alkiyama ya karɓi littafin da hannun dama, sai ka ji ya ce ha kuma qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama na yi wa Allah kyakkyawan zato zan samu wannan hisabin. Allah ce sai aka ce fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin rayuwa yardajiya. Ubangiji Allah ka sa muna cikin ta. Wannan shine sakamakon mutum da farko. To nan shine hukuncin yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, wannan mai aikin alkhairi kenan. To ayar da take gaba sai ta yi bayanin kuma wa ma amilat min su'in, abin da mutum ya aikata na muni baya so ya gan shi. To shine kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa wa amma man utiya kitabahu bishimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Jalla wa ala da ce khuzuhu fa gulluhu thumma aljahima salluhu. Allah ya kare mu. To wannan shine fasarar wannan wa ma amilan min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Duk yayin da mutum ya ga mummunan aikin sa ranar alkiyama zai riƙa burin ina ma suna da nisa tsakani. To nan aya sai ta zo a dunkule, sai Allah ya fassara mana ita a can. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda aka bashi littafin sa da hannun hagu, Ubangiji Allah ka kare mu. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai ka ji mutum ya ce ina ma ba a bani littafin nan ba. To ai dole a ba kayanka. Ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba ban, walam adri ma hisabiya, ina ma ban san wannan lissafin ba, wannan musiba ina ban ganta ba. Ya laita ha kanatil qadiya, kai cona abin da na ƙara na hukunta, abin da ne a duniya, kai cin abin da ne. Mutum yana tana damar da ba za ta yi amfani ba. Ma agna anni maliya, dukiyar da na samu a duniya ne ta amfana ma. Halaka anni sultaniya, damar da na samu ta halakar da ni. Halaka anni sultaniya, yana ta wannan magana, yana taiwa kansa nadama. Allah sai ce ku zo ku kama shi, fa gullu, ku daure shi, sun jahima sallu, ku jefa shi a wutar jahannama. Allah ka kare mu. Bayan Allah, waɗannan ayoyin mu saka su a cikin darasin. Duk wannan abin da muke a duniya fa, wannan abin zai faru da ɗayan mu a ciki. Ko dai ka zama kana cikin min khairin muhdara ko min amila su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Wannan lahira ce, gaske ce, reality ne.
In dai kai musulmi ne ka yadda. To yanzu mu da muke da wannan musibar a gabanmu, ba mu sani ba damance ko hagu, har mutum a wannan duniyar za ka sake ka jefa kanka cikin musiba bayan ka karanta Alkur'ani, ka ji wannan bayanin. Bayan Allah, wallahi a hirɗinmu shi sa jalla wa ala ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana gargada ku ku kiyaye shi. Allah ba abokin wasan mu ba ne. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana cewa ku kiyaye kanku. Ko wani mai mulki ne a duniya ce ka kiyaye ne, zaka ji tsoron sa saboda damar da yake da ita. Ballantana mahalicinka, malikal mulki, malikul muluki wa ma malaku, mamallakin masu mulki da duk abin da suka mallaka, yace maka yuhadhdhirukum Allahu nafsa, ku kiyaye kanku. To kiyayar kan shine kai aiki domin ka samu min khairin muhdara. Idan kuwa baka kiyaye Allah kayi aikin da ka samu khairan muhdaran ba, to shikenan zaka gamu da amilar su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah ya kare. To bayan Allah, wannan ayar idan baka gane mulkin Allah a duniya da yadda yake san ya san abin da ke sammai da ƙasai, ba za ka iya masa, baka gane wannan ba. To amma dai ga lahira. Idan duniya da isar Allah da mulkinsa bai baka tsoro kai masa biyayya ka ji tsoronsa ba, to ga lahira. Ai dai kai musulmi ne, to ga abin da zai faru a lahira. Domin wani duk abin da Allah ya na duniya na halittu da ke nuna isar mulkin Allah, wani ba zai gane ba. Amma dan aka gaya maka labarin lahira, lahiran nan ko baka je ba, amma dai baka taba ganin wanda ya je dawo ba, baka taba jin wani mutum kuma a duniya ya ce maka ni na je lahira yau gani na da tun da aka yi duniya. Sannan kuma kai musulmi ne, ka yarda da Alkur'ani, to labarin daga cikin Alkur'ani yake. Imaninka zai wajabta maka ka yarda da abin da aka gaya maka a lahira, ka mika wuya ga Allah. Bayan Allah, ba san ko kuna gane me nake cewa ba. Waɗannan ayoyin abin da suke nuna mana, mu tsoraci Allah. Labarin da ake gaya mana, Allah yana da isar mulki, yana da kaza, duk da mu ji tsoronsa ne mai masa biyayya. Nan da ake gaya mana lahira, in kayi alkhairi ga abin da zai same ka, in kayi sharri ga abin da za ka, duk wai dan mu tsira ne kafin a je lahira. To wannan shine abin da malamai suka faɗa akan wannan ayar. To haka nan kuma ita ayar, malamai sun yi bayani akan cewar ƙarshe ƙarshenta da jalla wa ala ya ce wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. To wannan bainaha wa bainahu, damirin ha'un din, malamai sun masa fassara guda biyu ne. Mutumin da ya aikata mummuna, duk ran da ta aikata mummuna ba ta yi wa Allah abin da ya dace ba, tawaddu, wannan ran za ta riƙa buri, law anna bainaha wa bainahu, ina ma tsakaninta da tsakaninsa shiwa. To shine hudun, malamai suka ce hudun tana komawa ne zuwa ga yau. Duk ran da bai yi daidai ba, ya je da zunubi ranar alkiyama, sai ya yi nadamar ina ma tsakaninsa da ranar da za a nuna masa aikin. Shine bainaha wa bainahu, tsakaninsa da ranar da za a nuna masa aiki, ina ma alkiyama ba ta tashi yanzu ba. Shine a fassarar da malamai suka yi ta farko, hudun tana kuma ne zuwa ga ranar. Duk wanda bai bauta wa Allah bauta wacce ta dace ba, in aka tashi alkiyama sai mutum ya burin ina ma ba yau ba ne alkiyamar, a sake karawa. To wannan tafsirin da malamai suka yi kuma ya dace da faɗin Allah madaukakin sarki, kamar da muke karantawa can inda jalla wala ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. To wannan ayar malamai suka kalla suka yi wannan tafsirin. Allah ya ce ku ce da dukiyarku min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta riski ɗayan ku, fa yaqula rabbi laula akhartani, sai ka ji mutum ya ce Ubangiji ina ma dan jinkirta, dan ƙara mun kwanaki, mana yana ganin kwanakin sun zo masa ba a daidai ba. Fa laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ubangiji ya dan mun ko kwana ɗaya ne ni ko awa 3 ce a ƙara mun, Ubangiji na samu na babba da sadaka, sannan kuma na zamo daga cikin mutanen kirki. Allah ce haka ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. In dai ajali ya zo an gama. To malamai suka ce dan adam yayin da ya ga mummunan aikinsa zai yi burin ina ma ranar alkiyama bata zo ba, ina ma ranar mutuwarsa bata zo ba, ina ma a bashi ya kara kwanaki.
To wannan shine tafsiri na farko. Malaman da suka fassara cewa law anna bainaha wa bainahu, shi kuma sun fassara shi da aikin da mutum yayi. Wa ma amilat min su'in, yayin da mutum ya ga mummunan aikinsa a gabansa, na'am, tawaddu law anna bainaha wa bainahu, ina ma tsakaninta da mummunan aikin nan amadan ba'ida, akwai doguwar tafiya mai nisa, a ce ba yanzu ma zai ga aikin ba. Shine don da ya dace da wancan ayar da muka ja yanzu, wa amma man utiya kitabu bi shimalihi wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba a bani littafin nan ba. To amma tun da kai za a baka kayanka. To bayan Allah, wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da waɗannan fassarori guda biyu akan wannan ayar. To ƙarshen ayar, jalla wa ala ya ce yuhaddirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku, ku kiyayi kanku, ku kiyayi Allah, ku yi wa Allah biyayya. Shine malamai suka ce ai fa khafu wa khashahu wa qaddimu khashyatahu ala khashyatin nas. Allah yana gaya mana cewar mu fara kaddamar da tsoronsa akan tsoron mutane. In kana jin wani mutum, kana tsoron wani zai iya hukunta ka, kana jin tsoron wani zai iya ganin ka ya ladabtar da kai, kana ganin wani zai iya ganin ka ka ji kunyarsa mutum, to mahalicinka shi ya fi cancanta da waɗannan sifofi. Allah ya fi kamata ka ji kunya. Yayin da ka shiga za ka yi wani abu kai kaɗai ba kuwa, sai ka tuna kai, ka tuna yanzu ni wane, ni wane da Allah ya yi min kaza, sai ka tuno abin da Allah ya maka. Ni wane wanda da ba ni da aikin yi, Allah ya zo ba ni aiki. Abokanai na mutum dubu kaza suna nan a ƙasa, kuma da Allah ya bani dama aikin nan in zo ne ha'inci a ciki, wannan shine godiya ta ga Allah. Sai ka ga bai dace ba. Ni wane wanda Allah subhanahu wata'ala a danginmu gabaki ɗaya na fi kowa rufin asiri, to ni da Allah wannan kuma ni ne yanzu zan ce ba zan taimake su ba, don wani ya zo ya tambaye ni taimako in ce ban masa ba. To da ni Allah ya saka na zama shi, ni ne zan je gurinsa, wanne ne ya fi kaskanci, wanne ne ya fi wulakanci? To idan kana tuna irin sai ka to ba ko da ka damu, sai ka ce to yi haƙuri, hakan da ya jiya ya zo ka ba shi ma, ka ce to yi haƙuri, yau dai babu, kai haƙuri. Amma ba ka ce kai malam na jiya ka zo, yau ka zo ka, a'a. Wa amma sa'ila fala tanhar. Allah ya san halin mutane, yace wanda ya zo kada ka hantare shi, zai bata maka rai, amma kada kai hantara, ranka ya ɓaci, ce yi haƙuri malam, yi haƙuri dan Allah, nace maka kai haƙuri, kana ce yana ce dan Allah karɓa masu, ka ce a'a, nace ma kai haƙuri. Shi ai gani yake kawai kana da shi azumi, rufin asirin naka ne yake ganin maganan ma baka da shi bata taso ba. Kar ka fusata ɗan uwa mai albarka. To wannan shine abin da malamai suke cewa mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine bin dokokinsa. Yayin da irin waɗannan abubuwan suka faru, sai ka riƙa tuna Allah. Idan iyalinka ne, tsakaninka da matarka taimaka wani abu, ka shirya za ka yi mata rashin kirki, sai ka tuna amana ta ka ɗauko, akwai darajar iyayenta, ba don halinta ba kawai sai a mata afuwa a zuciyarka kawai, sai kawai bari ƙyale ta saboda mahaifanta sun girmama ni, mahaifanta sun mun mutunci, ko kuma 'ya'yan da ta haifa, wannan yaron ya nemi biyayya sosai, biyayyar da yake mutu ya kamata kawai ne mahaifiyarsa alfarma, shi kenan kawai. Ba ta sani ba, ita ta ga ai tsiyarta ce ta isa, ta kai tsiya, dole a ƙyale ta. Ba ta san kuma an fi ƙarfinta ba, kawai wasu darajoji aka duba. Ɗaya daga cikin malamanmu na musulunci yana da wani ɗa da ɗalibansa suke gulmar ɗan saboda biyayyar da ɗan yake wa malaminsa. Kullum shi zai so ya share gurin karatu, ya ɗebo littattafai a zuba, a ɗebo ruwan, wato shine kamar hadimi a majalisa. Magabatan mu kwatan shekara 1000 da ta gabata, ba zan iya tuna sunan malamin ba ne. Sai da ɗalibai ta kasance suna ka, amma wannan malami Allah ya ba shi ɗa mai albarka, mai biyayya, baya gajiya. Har wata rana malamin ya ji ɗalibansa suna wannan tattaunawar akan tsananin biyar wannan yaro. Da aka zo karatu sai ce da su, kuna mamakin yadda wane yake mun biyayya ko? Suka ce eh. Sai ce to ni akwai zaton da nake abin da yasa Allah ya bani shi, wannan yaron da kuke ganin sa, mahaifiyarsa mun zauna da ita shekara 20 har ta mutu ba ta taɓa faranta mun rai ba, ne haƙuri saboda darajar mahaifinta. To ina jin shine Allah sai ya bani ɗa sanadiyar ta wanda zai faranta mun rai a madadin baƙin cikin da ta kunsa mu. To mu kun san ba ma kallon duniya da irin wannan.
Duk yayin da kai haƙuri akan wani abu, to a cikin abin kuma sai Allah ya kawo maka wani alheri. Kowa zai kalli rayuwarsa. Akwai abubuwan da kai haƙuri da su a rayuwa, ko a gurin aiki, ko a unguwa, ko a gidanka, ko a kaza, ko a kaza. Sakamakon haƙurin da kai akan wannan abin, to ta cikin abin kuma sai Allah ya kawo maka wani alheri. Kowa zai kalli rayuwarsa. Shi malamin kun ji abin da ya faɗa musu, mahaifiyarsa shekara 20. To ya kake gani kai ma idan kai irin wannan haƙurin, Jalla wa ala ya tashi wani ɗa daga ciki wanda zai zamo ya riƙe ka lokacin da ƙarfin ka ya ƙare. Wannan ɗan ya zamo ya faranta maka, ko addu'a yake maka bayan mutuwa ka, ai ka ci riba, dan ita ta haife shi, kuma ita ta goya shi, kuma ita ta shayar da shi. So ba dan kayi haƙurin ba da ƙila ba a samu wannan ba. To wannan duk fa yana cikin wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, ku ji tsoron Allah. To a cikin jin tsoron Allah, wannan shine tsoron Allah, ka riƙa duba abubuwan da Allah ya ce ka yi ko ka bari. Kana da dama za ka iya, sai ka tuna Allah ya ce kaza, kawai sai ka haƙura, to ka ji tsoron Allah. Yanzu kamar wannan matar da na faɗa maka, taimaka abubuwa, ta caza ka, kanka ya ɗauki ɗumi, kana shirin zartar mata da hukunci, sai ka tuna mahaifanta, ka tuna ‘ya'yanta, ka tuna kaza, kawai sai ka ji tsoron Allah, shikenan ka yi aiki da wannan aya. Amma dai idan ka manta da wannan alfarma, kaga shikenan, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, ba ka yi aiki da ita ba. To akwai abubuwa da dama da malamai suka rubuta akan ƙarshen wannan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, ku ji tsoron Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah madaukakin sarki mai jin kai ne, mai tausasawa ne ga bayansa. Duk da cewar ya ce a ji tsoronsa, sai kuma ya sake ce mana Allah mai tausasawa ne. So da ba dan Allah ya faɗi wannan kalmar ba, to ai da kowa sai ya rikice in dai imaninsa yana da girma. Ba kwa gani ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a farkon ayar da muka karasa ta ƙarshen suratul Baqara, da yake cewa ya san abin da lillahi ma fi samawati wa fil ard, Allah ya san abin da ke cikin sammai da kasai. In tubudu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihi Allah. Ko ku faɗa ko kar ku faɗa, Allah zai muku hisabi. Ai kaga sahabbai rikicewa suka yi, suka ce ya Rasulullah, ya zami dan abin da kai tunani a zuciya shine Allah ya saukar da amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbi, har aka saukar dan a sauƙaƙa. To yadda Allah ya saukar da amanar rasul domin ya sauƙaƙa wa sahabbai damuwar da suka shiga akan cewar Allah ya san abin da suka yi, sai ya hisabi na ɓoye da na sarari. To irin ta ce a nan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, in ba dan Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad ba, to sahabbai da suke da ƙarfin imani na tabbatar maka da wasu wani ma sai ya mutu a ranar. To mu dan ba za mu gane ba ne, mu imanin mu rarrauna ne. Shi yasa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, wani ma ji zai Allah ce ku kiyaye, sai ce to shikenan ya yaji, amma ba zai tadabburi akan ayar ba. Ai irin waɗannan ayoyin su ne ake cewa afala tadabbaruna alquran. Shine zaka ji an gaya maka sahabbai idan wani yana sallah ya zo kan aya ɗaya irin wannan ayar, wani sai ya daina sallah ya zauna yana ta kuka. Allah ya ce a ji tsoron sa, ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, wa yuhadhdhiru, Allah ya ce a ji tsoron sa, Allah ya ce a kiyaye shi. Sai mutum ya ta kuka, to yanzu ne ya zan yi? Allah ya ce a kiyaye shi. Sai ga mutum ya tsaya a nan. Shine aka ruwaito ai babban sahabi sai na Umar bin Abdul Aziz, Allah ya da shi, wata rana tashi yana sallar dare, sai je cikin suratul Iqtarabat sa'a, yana zuwa kan ayar nan bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar, kawai sai jazba ta jashi. Bal sa'atu maw'iduhum, Allah yana cewa tashin alkiyama shine alkawarin da aka yi wa kowa sai ya tashi. Was sa'atu adha wa amar, tashin alkiyama tashin hankalinta ya fi tunanin kowa, adha ya fi kowane tashin hankali da ka taba gani, wa amar ya fi kowane ɗaci da ka taba ji. Sai na Umar bin Abdulaziz nan take sallar nan sai ya zauna kuka yake, sai sallar ta kiwa, yana ta maimaita aya har matarsa Fatima ta ji ta taso ta ce mallazi abkaka ya amiral mu'minin, me yasa kake ta kuka a daren nan? Sai ce zakartu qaulallahi tabaraka wa ta'ala bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Yace kin ji abin da yasa ni kuka, Allah ya ce alƙawarin kowa shine tashin alkiyama, tashin alkiyama kuma yafi tashin hankalin da ka taba gani ko ka taba ji. Yace shine ita ma nan take sai ta fashe da kuka, sai kuka ita ma. To gidan imani, yana kuka tana kuka, yaron gida ya ji gida ya rude, mai gida da hajiya da Alhaji ana ta kuka gida. Ya fito, mallazi abuka kuma majibanta lamari, me yasa kuke kuka? Gaba ɗaya suka zakarna qaulallahi tabaraka wa ta'ala bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Shi ma da yake da imani haka suka kwana su uku suna kuka wannan gidan ba a yi sallah ba. Me suka tuna? Tashin alkiyama.
To irin wannan aya ce, wai haddirukum Allahu nafsa, Allah ya ce ku kiyayi kanku. Idan mutum yana da imani ya zo ta gaba ɗaya sai ji hankalinsa ya tashi. Allah ya ce mu kiyaye shi, ba abokin wasan wani. Amma yau da a duniya wani mulki ce ka kiyaye zai mutum Allah ba shikenan kawai an gama, ba ni ba kai, na haƙura. So da mutum ne dan uwanka shi kaga azabarsa, amma Ubangiji ne fa ya ce wai haddirukum Allahu nafsa. Wannan ayar mu saka ta a cikin rayuwar mu. Duk yayin da muka zame sai mu ce wai haddirukum Allahu nafsa, sai ka ce na tuba. In zalunci zaka ce na daina. In wani ce maka Allah ya ka ce kai dan Allah kai mun afuwa. Allah ya ce dan Allah, dan Allah, dan Allah kai mun afuwa, dan Allah kai mun afuwa. Ni ba zan ka ce ka taimaka min dan Allah, saboda kana tuna wa yuhaddirukum Allahu nafsa. In ba dan Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, wato da mun shiga ya fi ƙarfin shiga uku. Allah kaɗai san da za mu shiga. To amma sai Allah ya ce duk da na ce ku kiyaye ni, amma Allah mai tausasawa ne ga bayinsa. A cikin hakan da ya ce mu kiyaye shi, to dan abin da ba a rasa ba idan muka yi, tunda mu mutane ne, Allah ya ce zai tausasa mana. To Allah ka tausasa mana, Allah ka tausasa mana, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa, Allah kai ne ra'un bil ibada, Allah kai mana afuwa, Allah ka ra'afa mana, Allah ka tausasa mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka sanya mu cikin ceton Alqur'ani da azumi. Abinda muke karanta Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka sa mana daga cikin kullun nafsin ma amilan min khairin muhdara. Allah ka sa mana daga cikin da za mu ga aikin alkhairi. Allah ka sa mana daga cikin da za mu ga aikin alkhairi. Wannan wata da muke shirin ban kwana da shi, Allah ka sa da mu da alkhairin da ke cikin sa. Waɗannan kwanaki 10 da suka rage mana, Allah ka sa mu daga cikin bayan da kake yantawa. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Allah sa mu dace. Amin. Amin.